Tafiya a karkace nake bin Qur'ani, sai ka tsitsine min albarka ka ce in zo mi makabala. Ai mutumin da ya je ya saurari wannan shi kansa ma jahili ne.
Ƙwarai da gaske. Jagora ne ma jahilan.
Allah ne fa ya ba da shaida, wala ila tatal ladina utul kitaba bi kulli ayatin.
Ba ta bi.
Allah ya ce ba za su bu ba. To idan ka je kai da wace siffar ka je masa ba dan yabu ba? To Allah ya ce ba zai bu ba. Ƙarya Allah yake maka? Shi yasa na cewa wa'azin na masu wa'azi ne, ku san irin mutanen da za ku yi tattaunawa addini da su. Tun da nake tattaunawa addini ban taɓa tattaunawa da mutanen da kotuna su ne nake jin daɗi nake sa musu albarka ba irin tattaunawa da muka yi ta wakilan jami'a. Kaga dai masu Masar ne ba ma digiri ba. Ɗaya ma shine jagoran makaranta ta gwamnati ta wani babban birni.
Ƙwarai ko bayan faɗi.
Amma ku kalli yadda suka zo da abubuwa guda uku: harka ta adalci, da harka ta ilimi, da harka ta tarbiyya ta sanin mutuncin ɗan adam. Duk wanda ya saurari tattauna da muka yi, ai ta fi awa 1.5. Akwai wani abu da suka nuna na cin mutunci? Ƙarshe ma akwai abin da nan take suke cewa wannan magana gaskiya ce. Ba zan manta ba ayar da na fara kawo wa laysal birra an tuwallu wujuhakum ne. Da na dire ɗayan ya ce to ai duk duniyar ilimi babu wanda zai yarda da sharaɗin da wannan ayar ta aje ka ce mai ba musulmi ba ne. To mutum ya fara tsitsine wa uwarka da ubanka ya ce ka zo ku yi magana addini. Mu muna gaya muku kaga tangaran haka wallahi muke kallon ku. Ba wani munafici da zai sa ku ce wai an rubuta takarda a zauna an ƙi. Ai mun gane kai munafiki ne, ba ka da alkhairi a rayuwarka.
Ba alkhairi.
Kuma mu muna biyayya ne ga Allah. Yanzu da Allah ya ce ba za su bi.